Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, da ƙasar Faransa da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasar, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Libya da kuma ƙasar Amerika. Kamar yadda yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai, al'amura da dama suna ta faruwa a tsakanin ƙasashen. Kuma ka san cewa, mai sauraro, tun bayan juyin mulki wasu ƙasashe da yawa suke shigowa ƙasar Jamhuriyar Nijar domin su haɗa kai. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba. Hakan ne sa a halin yanzu wasu ƙasashe da yawa suke baƙin ciki da haka. Hakan ne sa suke kawo wa Nijar ɗin hari. Amma a halin yanzu maganar da muke muku, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya raba kai ga duk wani wanda yake son koma bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Duk wanda baya son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana ƙoƙari ya ga cewa sun raba alaƙa da wannan mutumin. Hatta ƙasa suna raba alaƙa da ita a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna ƙara tuna maka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Maza da mata wanda suke cikin wannan group, kuma da iyaye da kakanni da yayi da kanne da 'ya'ya duka, ina muku barka da wuni za a ci, tunda mu nan wajen musagiya ce. To masha Allah, to alhamdulillah, wannan su ne kalasoshi guraren da aka ƙwace musu su sa Alhaji a Maradi. Wannan filin an keɓe shi ne dan a yi lakwal a gurin. Eh, wannan kuma quartier Zaria ne. Eh, ni na yi école primaire ma, na yi Zaria na atalle Zaria 80 nan can muka yi wannan école Zaria Maradi. Eh, don ka to wannan kun gani gurin da aka keɓe. An keɓe wannan guri dan a yi lakwal a gurin. To amma yanzu ku ji ba ku gani. Yanzu kawai sai kas da suka sa, sai ce shekara nawa ya ce yaran su a cikin bukani suke, ga sanyi ga wannan, kuma a tant tant tant, kuma gurin su ne da aka keɓe. An keɓe guri na lakwal, guri na likita da saura gurin. Kawai sai aka zo aka yan mairie suka je suka sace dama mutane, kuma ya kai mutum uku ko mutum huɗu, kowanne sai zo ce gurin shi. Yanzu akwai wasu sun yi gini a gurin, sai a zo a ce a wannan gurin an yi aka sai dama shi, kai kuma ka gida za ka yi, sai a yi ta rikici. Gidan za ka roshe, ya za a yi haka? Suna ta kai kotu, suna kai kawo. Yanzu a yaushe ne shi Alhaji Idi ya ce mun sun tai kotu na Damagaram, can aka kai karar, an yi Maradi, ana Damagaram. Yanzu ba sani ya dawo daga Damagaram kin ko kaka. Iya can iya ta shan wahala, suna ta shan wahala, ana ta ba su wahala. To yanzu akwai bayanin shi a cikin waɗannan leso da na tura mu, dan ba yau bai ta turo mini matsalolin wannan. Kuma bayan Alhaji Idi akwai da yawa daga cikin mutane wanda suke da waɗannan matsaloli wanda sun yi ta turo mini, wayansu bayan na commerçant na siminti, wayansu na wannan matsalolin sun yawa. Wayansu in nace kullun zan riƙa tura su, to abin yawa gare shi. Sai dai in naga wanda, to wannan na Alhaji Idin ya ɗauki hankali na, saboda matsalolin na ga yawa suna da irin matsalolin. Kenan zan je tsuntsu guda, wannan tsuntsu uku ne ko biyu da dutse guda. Matsalar irin ta Alhaji Idi ta shafi da yawa a cikin Nijar wanda an yi ta musu haka, kuma suna nan, wasu gonakansu an amshe, ba a ba su ba compensation, ba a musu komai ba, an kore su daga gurare.
Abu bai yi ba, kenan ya kamata a ɗauki matakai a game da wannan al'amura. To wannan Tous pour le Niger, Sabi'u iya cikin group kin, kuma hallo da Malam Habibu Isaka, wanda kun san kowa Habibu Isaka, ba sai an yi introduce shi ba, iya cikin fondateur na wannan group kin. Don ka Habibu Isaka, don ka shine kuma mai Al'umma TV, Al'umma TV saman TikTok, saman YouTube. Kuma ku riƙa sharing kin wannan Al'umma TV kin da Tous pour le Niger, za ku taimaka musu a game da viewers, kuma hallo a game da kafar tasu ta tsaya da kyau, saboda kamar kafa ce ta Ahalin Riyadus Salihin a yanzu, tunda shi Sabiu shine mai Tous pour le Niger, a cikin Ahalin Riyadus Salihin yake, da Habibu Isaka shine mai Al'umma TV Niger. In kuka je YouTube, to wannan TikTok, duka kuna ganin su. Yanzu ko yanzu irin waɗannan maudu'ai, yanzu lokacin da na samu dama, duka maudu'u da muke yi lai tam tam duka suna dora su. Kenan ko ina za ku gansu. In ka tafi Al'umma TV za ku gansu, in ka tafi Tous pour le Niger za ku gansu. Kenan ko wanda ma bai samu tam cikin Ahalin Riyadus Salihin, to in ka tafi YouTube ma za ka same shi yanzu. Ga Tous pour le Niger, ga Al'umma TV Niger, duka akwai su. Yanzu ga na Kabiru can, wannan dan Kano, wanga yaron na Kano, Kabiru shine wanda yake da Hausar Mu TV. To kuma yawancin kafafe duka a cikin waɗannan kafafen suke samu, su ma za ku gani da yawa suna ɗaɗɗorawa, ko Zandar TV ko Difa Studio, duk da waɗansu kafafe na Niger suna ɗaɗɗora su yanzu. Kenan wannan shi yasa don wannan kin duka za a watsa shi, kuma insha Allah wannan zai kai zuwa ga General Abdulrahman Tchiani direct insha Allah. In yau suka wallafa shi, insha Allah ya same shi. Saƙon ya ji mishi insha Allah, kuma ina sa rai insha Allah zai ɗauki mataki a game da shi. To Allah ya samu dace. Wannan duka bayanai na Alhaji Idi Abdu Maradi, ku yaɗa shi dalle group duka, tule group WhatsApp au maximum wanda za ku iya, di group ne, ben group ne, par person 30 group ne. Da Allah ina neman wani alfarma, ku watsa ya gama Nijar kin gaba ɗaya, kowa san abin da ke faruwa bisa kan wannan matsala ta filaye da audio kin da waɗannan ga wannan hili duka na Zaria ne. An keɓe shi ne, gwamnati ta keɓe idan a gina lakwal, amma 'yan siyasa wa'ancan wanda aka a hambare da saura duka wanda suka na demokarasi, 'yan demokarasi kenan, duk su suka ji suka yi ta kawo wannan rikici. An jima ana yin shi, a sai da ma a sai da hili guda ga mutum uku ko mutum huɗu, ana nan a bar rigima. Wa'ansu sun yi gini, a zo a ce a ba hilin ka ba ne, kai gini sai ka tashi. Ko wa'ansu an ɗauki gonakai iyayensu an je an yi gini, kuma ba a ba su da indemnity, kuma gwamnati ba san ina kuɗi ya shiga ba, an cinye kuɗi. Dan haka ku watsa wannan audio kin da wannan hotunan na da kwalkin. Da Allah ku taimaka, jihadi ne za ku yi. Shi Alhaji Idi ya muni magiya, kun ji duka bayanan da muka, kuma hera na tambayi aman na shi, ya ce Alhaji Bubakar ba yau nake bin bayan ka ba a watsa wannan abu. To dan haka kun san shi yasa nace magana ma aka baka amana ce. Wannan tarbiyyar da nake dora ɗan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin kullum, kuma mu kasance masu ladabi, mu kasance ko baka aqidar mutum, mu kasance masu ladabi, shine addinin musulunci. Addinin musulunci kimama juna ne, kyakkyawar ɗabi'a ne. Bayan yadda muke gani bayan kashi daga cikin 'yan ɓangaren namu na Ahlus sunna, babu ladabi, babu biyayya, sai zagi, sai ashar, sai zafi na wani zafin kai na wani sanna muke waye saura batattu ne. Dan Allah ku bar shi, dan Allah mu tsaya addinin wannan. Allah ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasada, alwasatiyya, tsaka tsakiya. Kar mu kasance irin wannan aqidar. Kullun nasiha da nake a halar Riyadus Salihin, sakamakon karamcin lokaci yanzu ba mu ci gaba da tam nan, ba na muku bale problem da kyar malati na zuciya tam tam muke a nan, baki wanda ba su kafa, wanda kwanan nan suka shigo kafan nan, karamcin lokaci mun yawa. Da shaki diman ke siyo response ke landi in yi tam tam wani iri ne ba a yi ba a shekara 13 ba kwana 13 ba ne ma ake wannan fagagin ma. To Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Dan kenan wannan al'amari na Alhaji Idi Maradi, ku watsa shi. Ku watsa shi a ga wa'annan duka. Wannan kun ga hilin lakwal ne, ku diba inda yaran su suke lakwal, ku diba ku gani cikin wa'annan bukokin laitan tantala. Ina ga UNICEF ce ko mi ta zo ta yi finance, kuma daga nan su wajen finance man kin ɗan kun ga yan ONG kin sai samu haraka kuma inda za su shiga, kuma har lotaran ma su kawo matsaloli kamar yadda kuna ga abubuwan da suke faruwa. To ko a can Siri kin kuna ji, a can Turki kin ma da sauran abubuwan da suke faruwa, suna haɗa kai ne kuna ji da yan gashi da suna famikin nan da wani UNICEF da wani su ma wata ransu ba 'yan ta'adda makamai. Duk hanyoyi ne wanda suke bi tarwatsa mu. To wayannan page din sai kana bibiyan al'amuran da suke faruwa a duniya zaka gani. Ina roƙon ƴan ahlul Riyadus Salihin jiya ku kasance, ko kana ahlus sunnan ka, wanda ke ɗariƙa akwai sha'ani, wanda ke shi'a akwai sha'ani, akwai waɗanda suke duk wani wata firka da ka sani ahlul Riyadus Salihin, ban taɓa ka sa wani. Kuma anan na yi ta muƙabala da yawa daga cikin firkokin na har na shi'a ma, akwai babban malamin shi'a da yake na a cikin da mun sha muƙabala da shi, Isma'ila Sheikh wannan Isma'ila Alfarma Kwalli. Ba wanda bai san shi ba, babban malami ne na shi'a, ya zamana a nan cikin kafar wannan, kuma ban sani bai zama tana iya ciki. Muna samun juna. In na tafi gida Kwalli, har gurin shi ina zuwa mu gaisa, ya zo guri na mu gaisa a yi hira. Na tafi har cikin makarantar shi, ya yi katafariyar makaranta a Kwalli, iya da katafariyar makaranta, yan grand library gare shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san ka ji yadda al'amura da dama suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso da ƙasar Amerika da kuma ƙasar Libya, kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan rahoton da suka saurara. Amma mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ƙungiyar AES tana taimakawa ƙasashen, domin kuwa na san cewa babu wani wanda yake zaune a ƙasar Libya wanda zai so a ce an ci gaba da koro su, musamman 'yan waɗanda suke 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ka manta ba, a kwanan nan an yi tarzoma tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Libya akan yadda take koro musu mutane, inda a yanzu haka wasu da yawa an koro su zuwa ƙasarsu ta Nijar, wasu kuma a halin yanzu suna can a zaune. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, sai dai kuma wasu da yawa sun fi maganganu a kan yadda suke son ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani shawara akan wasu al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin kuwa duk wani ɗan ƙasa yana son ci gaban ƙasarsa. Hakan ne sa kai ma na san a halin yanzu mai sauraro kana son ci gaban ƙasarka ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.